Allah ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf, za su tura ma kotu. To kun ga abu ya koma hannun alƙali. Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna. Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Ina wanda suka san abin ne? Sai ya sa hannu. To wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi, duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage a zartar da hukuncin. To ba a yi. Za ka je ka tarar da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba ƙage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi, sun yadda sun yi. Ina wanda ya kashe wata yarinya ya firamare, ya sa ta a buhu, har yanzu fa ba a yi masa komai ba. Ina wacce ta yanka mijinta, har kuskure aka ce ma wai aka ce da shugaban ƙasa ya yafe mata, sai da jama'a suka yi ca aka ce wai ba ita ake nufi ba. Malam, ya rayuka za su zama haka? Saboda haka mu ci gaba da addu'a. Waɗanda suke kashe mana 'ya'ya, suke kashe mana mata, suke lalata mana tarbiyya, masu shigowa da ƙwaya suke ba matasa mu, domin gaskiya mutum a cikin hankalinsa ba zai yanka yaro ba, ba zai yanka mata aure tana zaman aure a ɗakin mijinta ba. Dole sai an yi shaye-shaye, sai an sha ƙwaya, sai an sha ta an bugu, duk wani rashin mutunci da za a yi sai an sha ƙwaya. So da haka wannan abin takaici ne. Mu taya alhini wa wannan miji, mu nuna damuwanmu ga wannan abin da ya faru ga wannan miji, mu kuma nuna tausayinmu ga abin da ya faru ga wannan iyali. Mu ma muna da iyali. Kana da mata, baka so ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka ita. Kana da 'ya'ya, baka son ka koma gida ka je ka tara wani ya kashe maka su. To tunda an kashe matar ɗan uwanka, an kashe 'ya'yan ɗan uwanka, to ka nuna damuwa aƙalla, ka kuma yi addu'a. Ba ka san irin yanayin da wannan bawan Allah ya shiga ba. Ka yi addu'a gare su, Allah ya karɓi shahadarsu. Domin wanda aka je har gida aka kashe shi, bai ci ba, bai sha ba, bai ɗauka ba, bai bayar ba, wannan mutumin dama ya yi shahada. Kuma wannan bawan Allah, Allah ya ba shi kwanciyar hankali da nutsuwa, ya bawa Allah komai. Waɗannan kuma jami'an tsaro da suka sa su a koma suke neman su ruwa a jallo, mun samu labari an fara kama wasu. Allah ya ba su nasara su danƙe su gaba ɗaya, kuma su yi musu bincike, su tabbatar su ne, su ƙaddamar da su ga kotu, alƙali kuma mai adalci tabbata musu hukunci da adalci, gwamnati kuma ta zartar da hukunci. In dai an tabbatar sun yi laifi, aka yi musu hukunci na adalci, sa hannu kaɗai ya rage. To in gwamna ba zai sa ba, ni ya kawo mu in sa a bakacinsa. Inda yana tsoron wani abu zai same shi don ya sa hannu an kashe wanda ya kashe yara da mata, to ni ya bani in wakilce shi ne in sa hannun a bakacinsa. Alqatlu anfalil qatli walakum fil qisasi hayatun.
Allah ya ce rayuwarku tana cikin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Kutiba alaikumul qitalu qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ka saka mu wannan bawan Allah. Allah ka saka mu waɗannan bayan Allah. Allah kuma ka tona asirin waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Allah ka ba da iko duk a kama su. Allah kaka bari ko ɗaya daga cikinsu ya sha. Allah ka sa kuma a kai su kotu, alƙali ya dubi Allah ya musu hukunci na adalci. Allah kuma ya ba wa iko wa gwamnan da ke jihar ya sa hannu a je a kashe su kamar yadda suka kashe mutane.